Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa kai tsaye a Salinga TV Studio. Kamar ɗazu da muka gabatar da shiri da safe, mun ba ku haƙuri cewa baƙon namu da za mu tattauna da shi sun wuce wajen taro da Adamu Jaja. In ba manta ba, a lokacin ma Adamu Jaja ya kira ni a waya, yake ce muku kawai bai san mana live program ba a lokacin nan, sun je suna tattaunawa. To alhamdulillah, kamar yadda nake muku ne, bayan la'asar za mu zauna da ainihin bakin namu. Yanzu haka muna tare da Adamu Jaja da kuma shi Talban Bai. A baki, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
An yi su lafiya?
Alhamdulillah.
Ango ko ango?
Mun sauka, mun sauka yanzu.
To Talban Bai, barka da warhaka.
To barka dai.
Adamu Jaja, ka ji ya mana fa surutu tun wani program da muka yi, shekara nawa kenan yanzu?
Na'am.
Shekara 2.
Shekara 2 da auren da muka je Katsina auren, muka yi wani program na Sidira, har yanzu bidiyon nan fa trending yake yi saboda ka ce wa mutane miliyan Allah shi taimake mu.
To ayi saboda
Masu kallon mu, duka waɗannan ba baƙi ba ne a gurin ku, sai dai zai iya zama baƙin fuska kila a TV mafi yawanci. Balantana ko da ke shi Jaja mun sha zama da shi a studio ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Talba dai ina jin sau ɗaya muka yi program da shi ta waya shi ma. To wannan kuma shine karo na biyu da muka yi za mu zauna live in Allah ya so ya yarda. Sannan baƙi da suka rako ku, muna musu barka da zuwa su ma. Sannan ina ma masu kallon mu albishir cewa an jima nan kaɗan Allah ya so ya yarda, ƙanina da nake yawan tonon ku a kan shi, wato Abubakar Rikicin Kuɗi, shi ma yana nan yana zaune a ofis, zai shigo an jima mu gaisa insha Allah. Dan da ya ce ba zai ce komai ba saboda bai shirya komai ba, na ce a'a, kana da masoya, dole sai ka fito ka yi ainihin magana. To amma yanzu bari mu tafi ga ainihin kai tsaye cikin shirin. Mai girma Talban Fai, barka da zuwa.
To barka dai, Alhaji Salisu.
An yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Alhamdulillah, ya guji ba guji ba.
To alhamdulillah, mun gode.
To Allah ya taimaka.
To amin amin. Bari mu tafi kai tsaye ga sabuwar Hausa.
ƙasa Hausa, Sabon tarihi.
Yawwa. Menene ya jawo ra'ayinka har aka ƙirƙiro wannan group na sabuwar ƙasar Hausa?
Na'am. To alhamdulillahi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullah, al'ummar ƙasa Hausa, barkanmu da fama, barkanmu da wannan lokaci. Lallai ita sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi, abin da ya ja hankali na, na kalli sha'anin Najeriya ne, halin da ake ciki da yadda ta fito a gurɓace. Sai in ka ɗauki kalmar za ka ce tsohon tarihi. Yanzu muna so a bar tsohon tarihi ne a dawo sabon tarihi. Eh, za a bar tsohon tarihi, za a koma sabon tarihi. Sabon tarihin nan ya haɗe da wato abin da ya shafi blockchain, canjin kuɗin zamani, a sake sabon lale a Najeriyance. Sannan akwai abin da ake cewa a wannan Web3 ɗin nan. To kaga muna so mu ma a tafi da mu, ya zamana za a kafa sabon tarihi. Kamar yadda aka kafa tarihin waɗanda suka zama sun yi boko da wane ne. To mu kuma yanzu duk wannan tsoho ne ya wuce, yanzu za a kafa sabo. Menene sabon? Duk abin da ya zo na ci gaba a Najeriyance, to sunan shi sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi. Shi yasa a wata laccan ma sai ne sabuwar duniya, sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi, sabuwar duniya. To sai Malam Adamu Jaja ya zo ya ci gaba da sabuwar duniya. To lallai duniya ce mun kalli yadda za ta canza. To sai aka ga su waye suke da ɗabi'un kawo canjin nan. Sai na ga to a in dai haka ne, tunda muka taho da tafiyar blockchain, to ashe ya kamata a ce mu ne za mu kawo wani sabon sauyi, ko kuma muna fatan ya zamana Allah ta'ala ya sa da mu ɗin za a kawo sauyi. To ko yawwa, to kusan wannan shi ya ja hankali na bisa ga matsaloli da ake samu a yanzu ma tun ana tsari na Web 2 ɗin nan. To muna so mu fita daga Web 2 ɗin, to kaga za mu shiga 3 kenan. To daga 3 ɗin a shafe wancan tsohon tarihi da ake ta wahala da ƙangin bauta da Najeriya, da musamman arewacin Najeriya yanda yake shan wahala, ya ji jiki, kowa ya ji jiki, bai ma san inda yake ba. To amma alhamdulillah, a cikin sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi ya sa mutane sun fara wayewa yanzu a zamanance, musamman dama wane ne ɗan arewa ne ake so ya waye. To a zamanance an fara tafiyar blockchain da shi. Yanzu duk abin da yau a duniya, a Najeriya, a duniya kai, Najeriya tana cikin sahun farko wanda suke tafiyar cryptocurrency, wanda duk wani mining da zai zo, in dai bai zo Najeriya ba, to sunan shi babu kawai.
Amma ana so ya tasiri, to ya zo Najeriya.
Ana so ya samu karɓuwa.
Yawwa, ya samu karɓuwa, to ya zo Najeriya. To da za arewacin Najeriya nan ne, domin mun fi majoratin Pi, mun fi majoratin Sidra.
Najeriya ma kuma kila
Dama Sidra duk duniya Najeriya ce lamba 1.
Har yanzu kuma tana
Har yanzu ita ce, har yanzu tana riƙe da wannan kambun. To kuma a arewa abin yake. To alhamdulillahi, sabuwar ƙasa sabon tarihi sauyinta ya sa almajirai ko malamai na tsangayoyi sun samu wayewa wanda har za su iya yin cloning na Sidra Pi Network da dukkan an yi. To har suna yi wa ɗalibansu. To kaga wannan sabon sauyi za a samu. In ka kalli fassarar, to za ka ga sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi. To insha Allah wannan shine a taƙaice.
Adamu Jaja, duba da irin bayanin da shi Talba Pi ya yi mana, kuma kuna tafiya ne kan kanka. Musamman ma an muka duba irin sharhin da kake badawa a cikin jakarka. Sharhuna ne masu tsadan gaske. Kwanaki can na yi bayani ne ce mentors ɗin nan, lectures ɗin da kuke badawa, inda mutum zai je ya zauna ne a jami'a, wallahi sai ya bada maƙudan kuɗi na hand out, sannan lecturer ma ba kowane ba, professor, sannan ya bashi wannan abin nan. Amma ga shi yanzu ana samu a kyauta a bilis. Wani ma sai in ma an ce mishi ma ai wane yayi abin a ina, sannan ya je ya duba. Wani ma ba ma zai tsaya ya saurara ba har ƙarshe, ce da Allah ai yayi zo minti kaza kaza, amma bai san tsadan abin ba. Kila zai je ya kalli wani fim na awa 2, amma ba abin da zai ƙaru da shi, kawai dai ya kalli fim ya ji daɗi. Na bari mu duba kamar yadda ya magana arewacin Najeriya, inda a duniyance, a zahirance, a bayyanance ana mining fiye da tunanin mutane. Me yasa kake ganin arewacin Najeriya sun fi mai da hankali wurin mining ɗin?
Haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin, rahmatan fid dunya, rahmatan fil akhirah. So alhamdulillah, alhamdulillah. Oga Salisu Salinga ya yi wasu tambayoyi masu faɗi, kuma dole mu yi amfani da jakan sharhi wajen fassara su. Mutane da yawa, wato kamar yadda kai ma ɗan uwana Talba tambayan menene sabuwar ƙasar Hausa sabuwar tarihi, to ita ma jakan sharhi ya kamata ka tambaya menene ita.
Abubuwa da yawa a ciki.
Gaskiya ne.
So a taƙaice kusan a tambayan ka ba tsawaitawa za a yi ba. Na farko kusan duka yawancin mentor na ƙasar Hausa, kamar yadda shi Oga Talba ya bayani, wato kishin ita ƙasar Hausan da arewacinmu da kuma yanayin yanda kullum ana ƙoƙarin danƙwafar da mu ne, a inda kuma kusan in dai a Afirka ne, muna ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya azurta da ƙwaƙwalwa na ideas kowane iri a duniya. To kuma kullum mu ne target ɗin ya za a yi a durƙusar da mu. To a ɗazu meeting ɗin da muka yi, kamar yadda ka yi bayani, akwai wani ɗan shekara 50, ai 65, yake faɗin cewa abin wato digirin shi uku, amma yana wato da ya zo yana jin waɗannan lakcoci da ake yi, su rikicin kuɗi da kai sharhi sabuwar ƙasar Hausa, kawai sai ya ije digirin gaba ɗaya. Sai kuma ya koma sai yake ganin wato ashe abin da ya sa ake danƙwafar da ƙasar Hausa ko Arewa, kawai Najeriya Arewa ce Najeriya. Wato sun tabbatar da in sun kashe Arewa, to Najeriya ma ta tafi. Ya ce saboda shi ƙwaƙwalwar da yake gani a Arewa. Domin ya ce shi ruwa biyu ne, Bahaushe, Bayarbe. Ka gane? Ma'ana mahaifiyarsa Bahaushiya ce, mahaifin shi Bayarbe ne. Kuma ya rayu a Arewa, ya kuma can san rayuwar can, to ya san zai yana da comparison na ƙwaƙwalwa. Ya gane wa'innan mutanen da an bar su, to za su haifar da wani abu wanda na ci gaban da duniya ma za ta yi fahari da su. To da ya faɗi wannan bayanin ɗazu, sai gashi kuma kai kana so a fito da me yasa. To abin da yasa na farko dai shine kishin musulunci da musulmi da ƴan uwanmu Hausawa na Arewa. Na duk wani abin da ka sani an maida mu koma baya. To da wannan ilimin ya zo, Allah ya ba mu shi, sai muka yi tawassali Muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin rahmar da ya kawo duniya. Mu ba mu zo lokacin shi an yi yaƙi da mu ba, mu ba mu yi kaza ba. To me za mu yi ma al'ummarsa tukuici na abin da ya yi mana? Kawai sai muka ce to mun bayar hadaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa zaka tarar da rikicin kuɗi ko jakan sharhi ko sabuwar ƙasar Hausa sabon tarihi, gundarin madaran ilimi ne ake zubarwa, ba hasada ba duk abin da aka gani to za a faɗa maka. Ya rage ga naka idan baka kasance cikin wanda ka ce ba, in suka ga abin ya yi yawa su ce kai me zan yi da wannan? Ɗazu da zan fito ko kuma jiya ne, madan shi kenan sai tana kallon fim na Indiya. Sai na ce mata wato ina mamaki har yanzu wai ana kallon fim ɗin Indiya. Sai ta ce to ai nishaɗi ne. Sai na ce ah to ai nishaɗi haka ne, amma mu yanzu mun kai level ɗin da ba za mu iya ɓata lokaci a nishaɗin da bai da amfani ba. Misali, an yi yaƙi tsakanin Pakistan da Indiya, mun gane ashe Indiya an ta cartoon ne shekara da shekaru, tun da awa ɗaya an gama da su. Isra'ila duk wannan fina-finan Superman, Super Spider, ashe duk iska ne. Jiya Iran ta gama da su. Ko ba haka ba ne? So ma'ana abin da ya sa na kawo wannan, mutanen su dawo cikin ƙwaƙwalwansu, wa'innan abubuwan na ɓata lokaci su ije shi a gefe, su zo a yi focusing na gina gobenmu, jikokinmu, kuma kai ma ka ba da legacy wa al'umma annabi, kai ma in ka tashi annabi ya ce kai mishi wani abu. So don haka shi yasa muke zubar da ilimin kyauta, duk baiwan da Allah ya mana, wasu ma su samu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi
Wannan kuma gaskiya ne. Idan muka duba arewacin Najeriya, al'umma ce masu wuyan sha'ani. In ka ɗauka da musulmanmu da masu bin Almasihu, addinin Almasihu, su ne mafi rinjaye waɗannan guda biyu. Wani Hausa aka cewa Kiristoci ko?
Eh, Kiristoci.
Yawwa. So now idan ka duba Sardauna, wani ɗan jarida ya taɓa masa Sardauna tambaya. Shine sai Sardauna ya taɓa wata magana, shine sai yake cewa ɗan arewa yana da wuyan sha'ani. Kana ƙoƙarin sama masa mafita, amma shi kuma yana yaƙar ka ta baya. Sai ɗan jaridar ya ce to menene mafita? Sai Sardauna ya ce eh, aiki ya zama maka biyu. Ka ci gaba da neman masa mafita kuma kana juyawa kuma kana yaƙarsa shi ma.
Gaskiya ne.
To kun ɗauko, ban sani ba ko dala kuka ɗauko, ban san kuma wani irin gammo kuka shirya ma wannan dalar ba. Domin ɗan arewa yana da wahalan sha'ani. Babban abin da yake damun ɗan arewa zai ce ku ku yi mana mu gani. Kaga shi ba zai yi ba.
Shi ba zai yi.
Lokacin da kuma ya tabbata haka ɗin ne, aka ga ruwa ne, to kila kuma lokacin nan an riga an wuce shi.
An wuce shi.
Ban sani ba wani shiri kuka yi ma tunkarar halayenmu na 'yan arewa kan wannan sabuwar ƙasar Hausa.
To alhamdulillah, ya Alhaji Salisu, na ji daɗin wannan tambaya. Saboda ka kawo wato wasu point ne wanda kuma ya kamata a yi duba da su, kuma an ma duba ɗin. Dalilin shine bayanin da ka kawo cewa dole misali sai dai ka juya kana neman ci gaba amma kuma ka juya kana yaƙarsa. A yanzu a cikin abin da muka ɗauko yana ɗaya daga cikin tsarin kamfanoni. Me yasa? Domin mun zo mun ce zo ka yi mining. Mun san darajar mining ɗin nan, mun san meye shi. To amma wace mafita za mu baka tunda yanzu dai kwasa-kwasan nan duka ba su cimma abin da ake su cimma ba yanzu yanzu? Akwai ɗan sauran lokaci, lokacin kuwa shine in ka kalli tarihin zaluncin duniya gaba ɗaya, a yau saura shekara 2, 2027, shekara 40 aka ana zalunci zai ƙare. To za a shiga shekarun adalci. A cikin wannan sai muka ga to me ya kamata mu gina wa al'umman mu wanda za ta amfana ko da ba ma nan? Me ya sabuwar ƙasa sai kamata ta yi shine sai muka ɗauko, sai aka ɗauko kamfanoni. Misali akwai kamfanin misali Afra, shine yake kan Sidra Start na sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi ne, wannan mallakin ta ne. Malam Adamu Jaji ya fitar da jakar sharhi, wanda jakar sharhi global shi ma kuma mallakin jakar sharhi ne. Me yasa aka fitar da su? Domin a ga me ya kamata mutane Sidra ne, Pi ne, su zo su yi investment. In ya so suka investing ɗin waɗannan kwasa-kwasan, to ko ba ko da sun cinye na wajen su zai zama na akwai. To a wannan dalili abin da ya sa na ce na ji daɗin tambayar, So da yaƙin da kai magana, mun kawo kamfanoni, still a yanzu haka an samu akwai waɗanda ɓata gari ne za a kira su, domin sun zo suna yaƙar kamfanonin. To kaga waccan magana ta fito kenan. Su ba su yi ba, kuma waɗanda suka yi sun dawo suna yaƙar su. To kaga shi ɗan arewa baka da wata mafita wanda ya wuce in ka tashi yi masa kawai ka yi masa, ka yi abin da za ka yi kai tsaye. In kuma ya juyo kanka zai yaƙin, kai maka yaƙe shi, sai a tafi a haka. Abin da kuma ni na ɗauka a sabuwar ƙasa sabon tarihi shine wanzuwar adalci da zai wanzu a ban ƙasa yanzu. Kuma wannan ko ana so ko ba a so fa sai ya faru. 2027 za a samu canje-canje a siyasar Najeriya gaba ɗaya. Amma fa za a yi uwar watsi ne a 2031. Eh, a riƙe wannan, za a yi uwar watsi.
Har an hango ke.
Ƙwarai kuwa, insha Allah. Allah da ya sa mun haka shi wannan. Za a yi uwar watsi a wannan.
Kun zama Nicodemus kenan, da so tomorrow.
Yawwa, to a dalilin haka ko shine abinda na ɗauka, duk duniya zalunci bai taɓa ɗaurewa ba. In Allah ya so ya karya zalunci, duk taurin kanku, Allah in ya so ga abin da yake so, to duka za a bi. To wannan dalili ya sa ita sabuwar ƙasa sabon tarihi ba ta kallon dole ɗan arewa matsala ne da shi kai tsaye, amma muna durfafa Allah ne. Me Allah zai yi gobe shi ya sani. Amma dai bisa ga tarihi gaba ɗaya zalunci ana yin shekara 40 ne. In aka yi kuma za a shiga tenuwa. To yanzu za mu shiga tenuwa ne ta kuɗi, canjin kuɗi. To dama me yasa ake zalunta ɗan arewa? Magana ake ta an dankwaɓe maka ilimi, lafiya, duk wani jin daɗi na rayuwa an takaita ka, an bakka da neman abinci kawai, me zaka ci?
Kuma da gangan aka
Da gangan aka yi, an ƙirƙiro wani abin ne don kawai a dankwafar da Najeriya gaba ɗaya. Su waye Najeriya? Arewa ce. To wannan yasa in yanzu arziki ya zo ya wanzu a hannun al'umma, wannan tsiyar da ake sai an daina yin ta dole ne, saboda dama me yasa talakan zaka zo ka bashi 500, 1000 ya zaɓe ka? Kuɗi ne. To yanzu mafi yawanci zaka ƙaddara yanzu muna da pioneer wanda suke mining mutum miliyan 10. Ka isa mutum yana da mining, misali yau yana da daraja abin da ya kai, ƙaddara ɗauki miliyan 10 kaɗai. Ta yaya zaka zo ka bashi 500 ko 1000 ka ce zaɓe ka, ya ma kalle ka, ko kallo baka ishe shi ba?
To, na ji daɗin wannan magana naka, amma Adamu Jaja, idan muka duba magana mai girma Talba, akwai abin da ake ce mishi orientation, ban san meye shi da Hausa, kai malamin Hausa ne.
Wayar da kai.
Orientation, eh, wayar da kai kenan ko a gina mutum akan wani abu haka da makamantansu. Za ka ji ana cewa money miss road. Ko Allah ke azurta mutum kuma yake azurta wanda ya so.
Na'am.
To amma mu ɗan adam kuma sai mu riƙa cewa kai, money miss road, ma'ana wannan bai kamata mai arziki ba. To muna da ire-iren su da yawa a arewacin Najeriya. Yanzu nan yayi maganar sabuwar ƙasa Hausa. Kai kuma idan muka shiga cikin jakarka na sharhi, to za mu zaƙulo waɗansu kundaye kundaye wanda kake yi ma matasan bayanin cewa su riƙe wannan domin zai taimake su anjima ko gobe ko kuma 'ya'yansu ko kuma jikokinsu bayan ba sa nan. Amma duk da haka sai ka ga an wayi gari da zarar yau an ce ga wani guri da za ka ɗan jefa Pi ɗinka ko Sidra ka samu dumus, sai su manta da wancan sharhin da kuke yi. Wani ya kuke, ya za ku tunkari wannan ƙalubalen?
To wato Alhaji Salinga, kusan zan ɗan yi gaba kaɗan ko in yi baya in yi gaba a kan maganan da shi mai girma Talba ya yi dangane da shi matsalolin 'yan arewa da kai kake faɗi. Kusan kullum mukan kalli abubuwan da yawa. Na farko dai, mu muna ganin ma an riga an gama cin nasara, alhamdulillah. Dalili shine da mu da kai shekara 4, 5 da ya wuce sunan mu mahaukata.
Sosai.
Kuma da ma haukan kawai za a ɗaura maka da ya isa. A'a, ƙila za a bi ka da zagi da aibi da makamancin haka. Da kuma a ga yadda za ta kasance. So kamar yadda shi mai girma Talba ya ba da harsashen 2027, 2031, a wancan shekara 4, 5 muna ba mutane harsashen yanzu. Yanzu ɗin nan me yake faruwa a yanzu shine, na farko za ka ɗaga Sidra ka sayar a baka kuɗi kai cefane ka ci kai nishaɗi, wanda a wancan lokacin a'a ba zai zama kuɗi ba, ƙarya ne, ai hauka ne. Za ka ɗaga Pi ka sayar kai abin da kake so, amma a wancan lokacin ƙarya ne. So in har haka ne, kuma mun ce mun gina abin don Allah don Annabi, so ba za mu fasa ɗaura mutane a inda ya dace ba.
Inda ya dace ko shine wancan ba zai yiwu ba, mun haƙura, mun jajirce, abin ya yiwu. Mun ce kar a kashe, ana ta kashewa. To shine sai Allah ya kawo hikimar tunda Sidra Start sun ce a yi kamfanoni, to me zai hana mu yi kamfani wanda za a dinga local investment da Sidra Start investment? Wannan Sidra Start investment ɗin wanda ya yi yanzu, ƙila kamfani ta tsallake, aka yi tokenizing ɗinta, aka bashi. Alhamdulillah, ko jiya akwai wanda na san ya sa Sidra 3,000. Yayi yayi, mun yi mun yi mu cire, sun tura mishi a wani wallet daban. Jiya bayi da ko sisi, mahaifiyarsa ta kira shi, abincinta ya ƙare. Hankalin shi ya tashi, shi Talba ya sani, ya zo wajen mu. Allah ya sa mana ilhama, muka shiga ta MetaMask, aka yi, aka yi haka, aka yi haka, kawai sai ga Sidra 7,100 wani abu. An yi converting ɗin wancan token ɗin, kana ji?
Masha Allah.
Sai ya ce to shikenan, wannan Sidra 4,000 duk da ya ƙasa, a cire mishi ya biya buƙatar mahaifiyan shi, ko wannan ta ci.
Ci riba.
To kaga ko a nan ma kaɗai aka ba su ansa wanda ake cewa za a kai shi Dawanau. To ga abin da yake na Dawanau ɗin, ya ci yadda mahaifiyarsa da shi.
Gaskiya ne.
Haka yake.
Kaga
Da aka buga 320,000 a 80 80 a wancan, ni kuma da ne mai wannan aikin, ya ce wa daga guda 600 ne ko da wani abu a ciki, sauran ya ce kuma zai ƙara investment da shi.
Gaskiya ne.
So kaga ma'ana shi ya za a yi ka gaya mai wannan abin ƙarya ne ko ba zai yi ba? Mu kuma da muka ce a yi, ai ba wannan kuɗin, ai ba Sidrar da ya bamu ba, a'a, farin cikin mu mun sa an yi kuma ya gani a ƙasa.
Ba ko shi sai da ka fi shi wajen yi mutane.
Fine. So don haka, kamar yadda Talba yake magana, wayanda suke zuwa su yaƙi abin shekara da shekaru ko wata da watanni na Sidra, mu ma yanzu an daina wai a ci shiru. Idan ka taɓa mu ma za mu taɓa ka. Dalili, aikin jarida, in an taɓe ka Salinga, ai sai ka ga dama kai shiru.
A sai da fa ƙarfi na ya ƙare.
Shi ya yi siyasa, ni kuma ni aikin jarida.
To kaga shi ke.
Ka gane? Da haka in an taɓa mu ma, in muka kau da kai, mun ƙyale kai.
Gaskiya ne.
Zance ke magana, ai baki ke magana, ka yi zance, mu ma mu yi. Iyakan mutane yanzu kusan wannan jakan shari da sabuwar ƙasar Hausa, sabuwar tarihi da rikicin kuɗi ta zazzage ƙwaƙwalen 'yan arewa, ta yi musu sabon zubi. Salinga in ya faɗi ƙarya ya ana kallon shi yanzu. Duk wanda suke space ɗin nan yanzu sun wuce, domin mun gaya musu cewa professors university duka outdated ne, kuma sun gani da idonsu. To da haka komi yanzu ana bi akan lissafi. So da haka idan muka zo muka ce kaza zai faru, wane ya ce ƙarya ne, ya kawo hujjojin shi, mu ma sai mu kawo hujjojin shi. Lokacin ana cikin kwamawa ɗin, kawai sai ka ga abin ya bayyana kuma. Sai wancan ka ji ya sha baki ya shiru, an ci shi da yaƙi. To haka karatu.
Masu kallon mu, muna godiya kasancewa tare da mu da kuke a cikin wannan shiri. Yanzu za mu sallami Adamu Jaja, inda za mu gayyato Abubakar Rikicin Kuɗi, shi kuma ya zo. Shi dama ya ce ba bai shirya magana ba, amma dai na san ba a rasa nono a riga in Allah ya so ya yarda. Adamu Jaja, muna godiya ƙwarai.
To masha Allah.
Masha Amin, amin.
Allah ya tabbatar da alheri. Muna godiya.
Kafin mu Abubakar ya shigo, bari in ɗan karanta kaɗan daga cikin wasiƙu sai mu ɗaura.
Na'am.
Akwai Awal Imam ya ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma akwai Yahaya Ashir ya ce Allah ya nuna mana 2027.
Amin.
Sannan kuma akwai Isaac kuma ya ce karibu. Sannan kuma akwai wane ne, Suleiman Muhammad ya ce ya yi daidai, mun gode. Bari in ɗan yi amfani da dama in gaya ma shi Ibrahim ya buɗe ma da mutane ƙofa a ofis. To masha Allah. Sai Rabiu Yahaya ya ce masha Allah. Sai kuma Saifullah Abubakar ya ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi da ke da Salinga da kuma Talba Sarki Hauki da Adamu Jaja da Salinga da Talba Sarki Yaƙi ke muna godiya ƙwarai da gaske. Sai Aminu ya ce abun ƙara ɗaukaka.
Kun san shi su 'yan marketers ne. Ok, mic ɗin, ha?
Mining baya biya. Haka mining ke biya. Duk da ai mining ɗin suna da yawa.
Eh, suna.
Yawwa, a gayyato mana Abubakar kuɗi da Allah. Sai kuma wane ne, Nisa Simon ya ce masha Allah. Akwai ɗan Malam Muhammad ya ce kana mana ainihin fata kai ne, to mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu tattauna dangane da Zan iya cewa investing ɗin nan da ake yi, wanda ke an jima shi ma za mu gayyato shi CEO ɗin mu tattauna da shi. Amma kafin nan, bismillah. Masu kallon mu, ina gabatar muku da Abubakar Rikicin Kuɗi. Ƙanina, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya masu wanka?
Sun yi alwala ai.
Alhamdulillah. To madalla. Talba, Me yasa kuka yi tunanin kawo wannan investment?
Na'am. To, alhamdulillahi, na farko ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ce aka kawo investing, watsawa maganar tambayar da kai ɗazu. Ɗan arewa yanzu da ya ji wahala saboda an kashe mu da yunwa. To shi da mutum ya ji babu kaza ko ya rasa me zai ci, sai ya ɗebi wannan abin ya je ya sayar. Amma in kai investing ka ba kamfani, to fa kai ba kai ba karɓa, domin me? Investing kai. Su dawa kuma ba su gama aje time ba wanda za ka ce a'a, bari in je in cire investment ɗina, babu. A'a, in ka bayar kamfani ya tsallake, za a ƙirƙira masa token ɗinsa. Kai kuma cikin abin da kai investing, Sidra za su ɗauki wani kaso su baka na token ɗin da kai investment. To, in ba wannan hanyar ba, ba mu da wata hanya da za ka iya kawo wa ɗan arewa ba ka ce wani zai riƙe amma wani ba zai riƙe ba. Amma in ya je, akwai wanda ya buga min waya ya ce to shi dai da yana da Pi kusan ɗari nawa a available. Ya ce bai san ana local investment a Afara ba, kamfanin Sabuwar Ƙasa Hausa kenan. Ya ce bai sani ba. Ya ce gashi dai ya cinye wajen ɗari nawa, yanzu saura bai wuce 200 ba. Ya ce ga sallah ta zo. Ya ce to sai dai ya yi investment yanzu na 100. Sai na ce eh to za ka iya investment ɗin na 100, sai ka riƙe wanda yake hannunka. Sai ya ce ko da wannan ya taɓu ba damuwa, tunda ya san yana da wani investment ɗin. Sai na ce haka ne. Da ya tashi sai ya sa zai sa 100, ya ce masa ɗaya. Ka sa 80, akwai jakar sharhi, shi ma ka je ka samu 20. Ka raba ƙafa. Mu kuma a kamfanin Afara tsarin da muka zo da shi shine shi local investment. Local investment in ka yi shi zaka cike da next of kin ɗinka da komai, duk tsawon shekaru yana nan, an ƙara ka ɗauki document.
Kun kawo tsarin da su Sidra ma ba su
Ba su kawo ba. Ba su da shi. Ba su kawo ba. To duk inda kake za a bi ka har gida, ko da baka da rai za a ba iyalinka wanda ka sa next of kin. Sannan kamfani yanzu haka yana ƙoƙarin ƙirƙira ID card wanda duk wanda ya za a sa hotonka a kai a baka ID card na kamfani. To kamfanoni kusan wanda yanzu suke kan trending yanzu guda uku ne. Akwai shi mai safar da kace zai shigo, yana da kamfanin safar. Akwai kamfanin shi Afara na Sabuwar Ƙasa Hausa Sabon Tarihi, akwai na Jaka Sharhi na Malam Adamu Jaja.
Kwanaki ai ya zo Abuja mun yi program.
Yawwa, to wannan kamfanonin yanzu su ne muka tasa gaba domin mu ga me Allah ta'ala zai yi. Yawwa, to kusan dai wannan kamfanoni tsarin da suka zo da shi kenan insha Allah.
Masu kallon mu, bari in koma ga ainihin mutumin naku, gogon naku, Rikicin Kuɗi. Na tuna wani lecture da kai a Zaria. Na ce duk wannan abubuwan da aka yi duk kuɗi ake yi ma.
Duk kuɗi ake
da gaske ne. Wato idan da mutum zai saurari bayananka economically, to zai san an zuba mishi wani ilimi ne na ainihin economics ɗin duniya, wato tattalin arzikin duniya ta canza dimension, ta canza layi. In dai ma inda mutum na da fahimta.
Gaskiya.
Domin na faɗa cewa irin abubuwan da kuke yi, sakayyan ku na gurin Allah. Yau ba Malam Jafar, yau ba Malam Albani, yau ba ba ba, amma yanzu ne suke trending fiye da lokacin da suke raye. To kazalika lokacin da kila Allah ya ɗauke ku, to a lokacin ne bayanan ku mutane za su gan su magana koro-koro.
Ido da ido da
suka ce za su gan su ido da ido, su ce inna lillahi, mutanen da lokacin da suke gaya mana ba mu mai da hankali ba.
Gaskiya.
Ban sani ba wani update za ka ba mu, duk da ka ce baka shirya magana ba, ko da ɗan yaya ne, akan tattalin arzikin duniya, amma ka danganta shi da Pi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa masu kallon mu barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Mai Rikicin Kuɗi. An yi min tambaya tattalin arziki sannan a dangana shi da Pi. Wato abin da ya yi tambaya a kai
Zai shigo.
A bayyane yake. Wato kamar yadda kuka sani, na ɗauko tarihin kuɗi.
Akwai waɗanda suke juya akalan kuɗi a duniya, su ne Rogers family, ana kiransu da Wall Street. So akwai Black Elite.
America ba?
Eh.
Tsohon shahararren layi ne wannan, anguwa ce, shahararren layi.
Waɗannan To waɗannan mutanen su suke juya akalan tattalin arziki a duniya. Duk bankunan da zaka je, duk yanda zaka yi, sun ɗiga wani abu da ake kiran shi middle men, ko a ce intermediaries. Shine duk transaction ɗin da zaka yi suna da riba, kuma ko ina kake a duniya.
Wani ciniki da zaka
Duk wani ciniki. Shi yasa da dala sai suka zo sai suka saƙa dala. Kafin ku ankara sun ci ku da yaƙi da dala. In zaka je Saudiya, dala za a baka a jirgi, ba riyal ba. In zaka je China, dala. In zaka je Dubai, dala. In zaka je Qatar, dala. Duk duniya sun saƙala dala. Kuma ba dan wai dalan fa shi ya fi kowane kuɗi daraja ba. A'a, kawai saboda America ita ce mother of the world. Sai suka ci duniya da wannan yaƙin. To ta san cewa ana advancing a duniya. Ci gaban da ake samu a duniya, dole za a juya ma kuɗinta baya. To me za ta yi? Tun 19, wasu suka ce for more than 1970 ma, America ta fara ƙirƙirar me za ta ƙirƙira a duniya. Ta san cewa dalanta is going to be replaceable. Amma me za ta iya yi kafin abin ya zo? To sai aka yi rubutu za a fito da Pi a 2011. Sai matsalan ta zo ta faru na strike ɗin da aka laƙana ma Osama bin Laden, Pentagon na 2/11. Wannan abin ya dakatar, suka shiga yaƙi. So sai a 19 ne sai Pi ya zo, amma sai suka yi gwaji da Bitcoin farko, sai aka zo irin su Ethereum, sai irin su sauransu ne suka biyo a baya. So yanzu abin da nake so mutane su gani, su kalla cewa Pi zai yi replacing ɗin wannan kuɗin na duniya, shine Genius Act da America ta zauna ta yi rubutu a kai, aka yi passing bill ɗin shi, aka tabbatar na USD 1 yanzu da yake cikin exchange, in the sense that duk wani kamfani zai yi tokenizing ɗin shi ne, amma liberty ɗin da zai amfani da shi na tsakani, Pi ne zai goya mishi baya. Misali, yanzu in ina so in zo Salinga TV in yi program, zan biya shi kuɗi, to yana da token ɗin shi, sai dai in siya token ɗin shi. Ka gane? Zai yi token ɗin shi da zan siya. To kamar irin su Amazon, akwai token ɗinsu. Sun yi haka ne saboda su guje ma waɗancan mutanen da na faɗa, intermediaries ɗin, that is dillalai, saboda su suke sa kaya ya tsada, ko kuma SWIFT na duniya, yanda za a tura kuɗi, irin wannan abu. To abin da zai zo ya faru, sai Sidra suka zo sai suka yi mana gata. Na yi magana nake cewa an ba mu abubuwa guda uku. Ya kasance an yi mana blockchain, an mana smart contract, an mana AI. To me ya kamata ka yi a Web3? Idean ka shine income ɗinka. Yau da ya kasance Salinga ya yi believing sai ya yi aiki ƙarƙashin wata organization ne, is not going to be independent. To idean shi yasa ya zama dependently, da kanshi yake yi, ya san me zai iya initiating ya samu kuɗi da wannan harkar. To abin da ake so mutane su sa ma kansu cewa za su iya, shi yasa na ce ku fito ku yi idea, saboda shi ne kuɗinka na gobe. A ƙarƙashin idea nan, in ka je ka sa, me ake baka? Token ne. Me aka yi tokenizing? An yi ma kamfani tokenizing, kamar yadda na faɗa Amazon an musu, kamar yadda na faɗa Walmart an musu. Duk abin da ka sani na manyan kamfanonin duniya yanzu za su ƙirƙiri silansu ne. Sai Sidra ta zo ta maka taimakon ka ta yi, to shi zai yi wiping ɗin dala a duniya. To America ta turo kuɗinta da za su yi amfani da shi na Pi Network under Genius Act. Amma mun faɗa ma mutane tun a baya, akwai abin da suka gani a zahiri, amma muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara ajiye mana rayuwa, mutane za su ci gaba da ganin abin mamaki. To zan dakata daga nan.
To, Kamar da ya ce dama bai shirya ba, amma ba a rasa nono a riga.
Allah ya rufa.
Kuma wannan ilimin da ya bamu, ka je ka yi ta sauraren shi, ka yi ta sauraren shi. Ya faɗi wata magana guda ɗaya wanda yake ga masu bin addinin Musulunci, malamai sun karantar da mu, aya ce. Allah yake cewa, shin ba za ku hankalta ba? Ma'ana ba za ku yi amfani da ƙwaƙwalwar nan ba ba. Shi ne yake cewa ku yi idea. Shi ne wancan afala ta'qilun. To shi ne ni idea na ne da ƙirƙiro Salinga TV.
Dan kada in ji na gaji da yi wani bauta. Allah ya bani baiwa, Allah ya bani kaza, sai in ji ina ta wani bauta a wata ya dan tsakuro wani abu ya bani wanda yake ya fi ƙarfin wannan abin da Allah ya bani.
Gaskiya ne.
To why not matsayina na Salinga, tun da zan iya magana ku saurare ni, tun da zan iya in faɗa abu ku ji ni, to me yasa ba zan ƙirƙiro wani abu nawa na kaina mai ko in je ina ma wani bauta? Abin da Abubakar Kuɗi yake cewa kenan. Kowa ya zauna ya yi.
Everybody is talented.
Yes.
Kowa zai iya.
Ka gani? Allah ya taimake mu. Abubakar, mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai a turo mana mai safara.
Insha Allah.
Ah, Talba, bari in dawo kanka.
Na'am.
Wani ya yi tambaya ne a nan yake cewa akwai tambayar da wani ya yi, wai dama ana iya swap bayan kayi, to wani sako ne kuma ya shigo ya kuce mun da
Safar International.
Kuma tun ɗazu nake so in yi wannan tambayar wallahi. Amma kuma gashi wani sako ya shigo ya abun nan. Amma dai duka dai mutane suna ta mana fatan Bari mu dawo kan
Ya ni ne shi da mata.
Na'am.
Wani hikima za ku yi amfani da shi ko al'ada?
Ah, sai na sa takalmi? To.
Saboda idan ka duba adadin mutanen da suke mining ko Sidra, har yanzu ba su kai ko ina ba a wurin wani investment. Kuma duk wanda ya invest rayuwa ce, ko ya yi ma kanshi, ko ya yi ma iyalin shi bayan ba shi, ko ya yi ma jikokinsa bayan ba shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ban san ya wani kalma za ku yi ko ya za ku ƙara jawo hankalin mutane akan su yi investing ba.
To, alhamdulillah, jan hankali kullum abin da ka san muka saba yi ne na faɗakarwa. Mukan zo tun daga kan Facebook da aka buɗe, website daban-daban da kuma WhatsApp ɗin. Kullum mukan kira mutane cewa ku zo ku yi investing ɗin nan, domin shi zai taimake ku gobe, ya taimaki iyalanku ko da ba kwa raye, domin ka san yadda ka ɗanɗana ko kuma iyayenka suka ɗanɗana kuɗa a Najeriya nan. Ya aka zo kai kanka ka ɗanɗana kuɗa, ta ya kuma ka bar 'ya'yanka su ma su ɗanɗana kuɗa? Ya kamata ka cire musu future na rayuwa, ka tanada musu. Wannan ya sa mu cikin nazari muka ga to, na farko dai duka wannan aiki muna yi ne don Allah, saboda sayyidul wujudi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kakka je lahira. In ka je lahira Allah ya tambaye ka aikin me kai wa al'umma, sai wace amsa al'umma dan Muhammadu, wace amsa zaka bayar? Baka da ita.
Yau wannan ya ce, afuwan, ya ce dama ana iya swap bayan kayi investing a DEX in Sidra.
Eh, lallai misali ai ba a tambaya tashi, duk da dai bari mata fashin baki to.
Yawwa.
Misali akwai token da in sun baka zaka iya swapping ɗinsa. Yanzu haka inda zaka yi kamfani, yanzu kaddara kamfanin Afra, sai aka fitar mai da token ɗinsa. Shikenan ana baka zaka iya kai swapping ɗinsa ka mai da shi Sidra. Sannan zaka iya swapping ɗin Sidra ka mai da shi wani coins. To ana yin wannan. Yawwa. To a taƙaice
Aswad K Inuwa, ka ji amsar da mai girma ta da baka na.
A taƙaice sai muka ga to wai bayan mun ta faɗakar da mutane tsawon shekara nawa, sai muka ga ha to ai in mun kama hanya muka tafi muka bar su a haka suna cinyewa suna sayarwa, har yanzu dai muna da sauran aiki, kuma mun ce sabuwar ƙasa wasu sabon tarihi, kaga ina za mu je? Sai muka to ai mafitar shine waɗannan kamfanonin a zo a gina su, a zo a investing, saboda duk kamfanin da aka yi shi a yanzu ina tabbatar wa jama'a za su ce kuma mun faɗi da wannan magana ko muna raye ko ba mu raye, sai gwamnati ta nemi waɗannan kamfanonin nan gaba kaɗan. Shi yasa na ce waɗanda ake ba wa mukamai a kamfanin nan kar su ɗauka aikin banza ne, yanzu za a gan shi a banza. Amma yanzu daga KYB da su dawa suka bayar na kamfanoni, su za su dinga yi wa mutane KYC. Sun ce sun daina KYC, sai dai kamfanoni su yi. To tun daga nan mutane ya kamata su fara gane darajar kamfani. To sai aka yi dududu kawai sai kowa tafi yin apply ɗin KYB. Maimakon ga abu muhimmi ba ku yi ba. To a taƙaice dai Annabi Muhammadu ko yau aka ce sallallahu alaihi wasallam ba mu duniya, za mu je da wani aiki wanda guzuri ne za mu kai, wanda gashi abin da muka yi wa al'ummarsa. Bayan mun faɗaka mun ga in mun tafi wancan ɓaraka da kake gudu na 'yan arewa to za fa ta ɓarke ɗin. To sai muka ga me ya kamata mu yi, sai muka koma gefe, sai muka ƙirƙiro waɗannan kamfanoni, sai muka ɗora. Kamfanonin nan ba mu ba, a'a naku ne, za su amfane mu, za su amfane ku, za su amfani ƙasar ku, za su amfani arewacin Najeriya.
Alhamdulillah. Yanzu haka muna tare da shi CEO na kamfanin Safar, alhamdulillah.
Safar. Malam Usman Sufyan.
Malam Usman Sufyan.
Funtuwa.
To, awo, Bakatsine ne.
Eh, Bakatsine ne.
To bari dai in yi shiru shi ke da kada daga Katsinawa su tare ni. Ban sani ba, menene ya jawo ra'ayinka har kai tunani ku buɗe wannan kamfani na investment?
To, alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. To, alhamdulillah, a farko dai zan fara da nuna farin ciki na da Allah ya ƙaddari yau ne na fara halartar wannan kafa mai albarka wadda jama'a suke shauƙin su riƙa kallon ta a koda yaushe, ta Salinga TV. To, alhamdulillah, muna godiya da wannan dama da muka samu daga Salinga TV. To, tambayar da kai, kusan manufofi na kamfanona kusan ɗaya ne, sai dai sukan ɗan sha bamban a wasu ɓangarora. Duka dai al'amarin bai wuce na taimakon al'umma ba. Kasancewar mun daɗe a wannan space ɗin, to shi ya sa muka ga to ya kamata wani hanyoyi ne za mu bi domin taimakon al'umma. Da can ana akan wannan tafiyar ne ta ya za a yi a samu a kashe. Luxury ko? Ya za a samu a fantama. Sai muka ga wannan duka is outdated. Ya za a yi yanzu a gina a ci gaba, har wanda ba su yi ba za su yi sha'awa su zo su shiga. Wanda ba su taso ba za su taso su iske su ma su zo su sa nasu ideas a kai, a developing gaba ɗaya. Wannan shine manufa a dunƙule domin ci gaban al'umma, ba wai iya masu kamfani ba.
Ya kuke ganin shigowar al'umma cikin wannan harka?
To, ita alhamdulillah
Tunda ba a daɗe da fara.
Eh, ita Sidra ta gama mana komi. Dama ce ta ba al'umma a ƙarƙashin blockchain. Kamar yadda kowa ya sani, Sidra Start ta yi abubuwa na ban mamaki wanda a da cikin wannan space ɗin na crypto ko kuma cikin online in general, ana haɗuwa da ƙalubale kala-kala. Ƙalubale na scamming ya yi yawa. Yanzu yanzu a yaudare ka. Yanzu yanzu ka sa kuɗi su tafi gida da waje, duk akan haka ake gina wannan tafiya. So amma sai Sidra suka zo da sabon tsari, suka yi modernizing, suka yi updating na dukkanin tsarin tafiyar na babu cuta, babu cutarwa. Za ka sa dukiyarka, hatta shi CEO wanda ya ƙirƙiri kamfani ya sa ideas sa bai da accessing da dukiyarka. To wannan abin da Sidra ta yi ta gama mana komi, saboda ba ma za sai dai ka gani a gilashi kawai. Wanda ya sa zai ga abinsa a gilashi, kai ma da ake sawa a kamfanin ka sai dai ka gani a gilashi. Ba ka da damar ka taɓa. To ka ko an gama ma dukkanin ɗan arewa komi, a nan kaɗai ya isa ya samu natsuwa na cewa wannan tafiyar ta gaske ce. To wannan dai shine a taƙaicen taƙaita, insha Allah.
Mai girma Talba, saboda yanayin lokaci, wani saƙo kake da shi ga ainihin masu kallo?
To, babban saƙona dai bai wuce lallai al'umma ta fuskanci abin da muka ɗora ta tun usuli ba, sannan ya kasance kana da tunani da nazari. Ba wai za ka yi tunanin cinye yau ba, in ka ce matsaloli ne ba su ƙarewa. To, gwanda in ka tashi wannan investing ɗin ya ishe ka, in ka je kai zai amfani ka, yi amfani da iyalanka, saboda ɗan arewa ba abin da za ka masa ya ba abin da zai yi kai ya amfane shi in ba wannan investing ɗin ba. Duk inda ka je, misali kawai kana zuwa Sidra Start ka rubuta Afra, kana danna searching zai fito maka, ba ka rubuta gaba ɗaya ba. In ka rubuta Safar zai fito maka, in ka rubuta Jakar Sharhi zai fito maka. Ka je ka yi investment ɗinka, 1,000 ne, 500 ne, 300 ne, ka je ka saka. Ko token ɗin aka baka, kamfani ya baka, to ƙarshe za ka iya swapping ɗin shi kamar yadda su in ka ga dama ka ƙara kaiwa ma wani kamfanin. Don haka lallai saƙona ga al'ummar ƙasa Hausa, ku yi haƙuri ku zo mu haɗu mu gina ƙasar Hausa. In ba mu yi ba, babu mai yi. In ka ce ka samu kuɗi ka gudu, in ka gudu ina za ka je? Nan ne usulinka, ba dai za ka kwashe zuriyarka duka ka ce ka bar ƙasar ka ba. In ka bar ƙasar, waye zai maka? Mu ɗin mu za mu yi, ba an baka dukiya ba ne ko hanyar dukiya don ka samu ka ci kai kaɗai. In kana tunanin Pi ko Sidra ba zai yi daraja ba, ka koma baya. Bitcoin da in an ce kawo ₦100 a baka ɗaya ba za ka yadda ba, amma yau gashi kimanin kuɗinsa miliyan 100 da wajen 70 a kuɗin Najeriya. Wannan ya ishe ku hujja. Da haka al'ummar ƙasa Hausa, na farko muna yi wa Salinga TV godiya, domin kaf space ɗin tun da aka fara ban ga ɗan jarida jajirtacce wanda ya tsaya wa 'yan mining sama da Salinga ba.
In yanzu za a rubuta Sabuwar Ƙasa Hausa Sabon Tarihi, to Salinga shi ne ɗan jaridan Sabuwar Ƙasa Hausa Sabon Tarihi. Yawa, shi ne ɗan jaridan na ƙwarai na gaske wanda ya bada gudunmawa, wanda kuma in Allah ya yarda za a yi alfahari da wannan. Wannan shine shi ma abin da ya aje, gudunmawar da ya bayar. Da haka muna godiya da wannan kafa, wannan gidan jarida mai albarka. Allah kuma ya ƙara mai albarka, ya ƙara ɗaukaka shi. Allah kuma ya ban mu da sayyidul wujudi, Allah ya ban mu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar ƙasar Hausa, to assalamu alaikum.
To kai ma A ƙarshe wani sako kake da shi?
Alaikum salam. To alhamdulillah, ni saƙon da zan bada shine al'ummar Najeriya, kun dai san halin da Najeriya take ciki, musamman khasatan arewa. Duk wanda ya ɗan shekara daga 20, 25 abin da ya sama ya san yadda shekara 5 ake a baya, ko kuma a ce 7. To yanzu ku duba ku ga yadda tattalin arziki ya koma, ana neman abin da za a ci ma yanzu shi ake a kai, saɓanin da. To ba wata mafita wadda ta fi investment. Kwashe wannan al'amari a riƙa sayarwa ba shi bane mafita. Ba a hana ka saida ba, ko za ka saida ka ɗan yi ƙoƙari ka minimizing wani abu, sai ka je sai ka sa dan anjimanka ko dan gobenka, domin wannan abun ba ƙarya ba ne. Saboda Allah an yi an gani, ba wai tun akan wannan Sidra ba, wannan maimaici ne kawai. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Duk wanda ya shekara 3 a cikin wannan space ɗin ya ga yadda Solana ya yi.
Ga BNB.
$2 ya fara, amma yanzu ya yake? Ya fi ƙarfin talaka. Duka fa shekara 2 kwata-kwata.
Ya fi ƙarfin talaka.
Wannan fa na baya-bayan nan ke. Yanzu a ce ka aje $2, wanda a lokacin dalar nawa take? Ba ta wuce ɗari uku ba.
700.
A shekara 2 baya fa.
Ok, shekara 2 baya, eh, haka.
Ai ta yi wuta gaske 350. Iya wutar ta 500. Kaddara ma ɗari, ka aje 1,000. Yanzu nawa Solana yake? Ya taɓa dala 200 fa.
Yanzu yana ɗari da 44.
Yanzu ne ya dawo baya. Yanzu ya dawo 140 wani abu.
Kaga magana ake wajen 200,000. Yanzu da wani abu.
To wannan kaɗai ya ishe ka misali. Nawa Sidra yake yanzu? Ka ciri Sidra biyu. Shi ne fa misalin.
Eh, shine misali.
Sai ka je ka sa. Ba shekara 2 kenan ba, to ka ƙara bashi shekara 2 shi ma Sidra. Ka ga me zai zama.
Gaskiya ne.
Kaga wannan misali ne a fili. Ba a buƙatar sai an ta wani ga in aka ce za a ɗauko misalan su sun yi 10. To wannan ƙaramin misali ne. Ya kamata 'yan arewa a natsu, a dawo hayyaci.
Dan haka ina ɗan
Wannan dama ce wanda 'yan gaba ba su samu ba.
Ba su samu ba.
Kuma ba mu san abin da zai faru baya ba. 'Yan baya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu dai a wannan lokaci, to mun Allah ya bamu wannan dama kuma mun gode mashi. To muna gayyatar 'yan ƙasa musamman da suke mining ɗin nan, wanda ba su fara ba su fara, har yanzu lokaci bai ƙure ba.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Wanda suke a kai kuma su yi investing. Ga kamfanonin waje, ga na gida, amma a yi a gida don a gina gida. Kana ganin mai abinka, kana ganin abinka. Wannan ai shi yafi komai daɗi.
To mun gode.
To alhamdulillah.
Gyara na a ƙarshe, Afra akwai H, saboda wasu sukan yi tambaya, in ka je rubuta Afra dole sai ka rubuta H.
A ƙarshe.
Afra.
Afra ne ko Afara?
Afra.
Okay.
Yawwa.
A F R
A H. Yes.
Yawwa, haka yake. Yawwa.
Mai girma Talba, za ka ba da lambar wayanka masu kallo su ji in ba damuwa?
To.
Ko
To.
ko security.
Eh.
Yawancin ku shara ba ku son ba da, sai a ta damun mu. Yanzu da muna gama program da zaka ji to ai ba a ba mu namba ba. Saboda mutane sun saba za su kira ku ne su ce mun ji kuyi magana bai sai muna so mu yi. Mun yi kaza muna so mu yi. In ko ba ku ba nan wasu ce to ga inda za a lafiye ku a guri kaza.
To, dole dai ina ga lambar ne, Haji Usman.
Shi ne the most
Ka ba da lamba ita.
Lambar ne ita ce, to za a iya amfani da
Kuma akwai ta kamfani personal sai ka bada.
Za a iya amfani da wato 070 66 38 79 69.
A maimaita.
070 66 38 79 69.
To alhamdulillah. To kai ma akwai inda za a aka tashi neman ka?
Eh, akwai personal number ta, amma dai zai fi kyau in bada lambobin kamfani.
To.
Saboda akwai lambobin kamfani. Kamar dai yadda aka sani, kamfanin shine Safar International Co-Investment PLC a Nigeria. To yana da lambobin kamfani kamar haka guda biyu. Akwai 07035000099.
A maimaita.
0703500 35000099.
To sai ta biyu.
Sai kuma ta biyu Airtel ce, 070 12 00 00 30. 070 12 00 00 30. Waɗannan lambobi ne na kamfanin da aka tanada don kamfani, insha Allah.
Mai girma Talba, mun gode ƙwarai da ka taso takanas ta Gombe.
To, muna godiya. Daga
Ga shi a studio ɗin mu.
Eh.
A CEO Funtuwa.
Insha Allah.
Zan zo in ci wannan ɗan GCO.
Insha Allah.
Ah, ni sunan biredi na ma dogon biredi.
Eh, bread da ɗan BCJ, ɗan BCJ.
Ok, a Malumfashi, ɗan BCJ, a Malumfashi.
A Funtuwa ne, Funtuwa ne, Funtuwa ne.
To Allah ya
Ɗan BCJ.
To, amin, amin. Ina
Masu kallon mu, a madadin bakin namu da kuma waɗanda suka yi rakiya, Allah ya saka musu da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma injiniyoyinmu da suka haɗa mu da ku, wato Ibrahim Yusuf ne ko bai ce min Funtuwa, shi ma ɗan Funtuwa ne. Na yi mamaki, ban taɓa sanin baka ne ba ne sai shi wancan yaro da gilashi.
Da kyau, alhamdulillah.
Yawa, sai kuma wanda yake zaune kan na'ura, wato Abdulrashid Rabiu Gasa da ya haɗa mu da ku.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nake cewa kada a yi wasa da Pi, kada a yi wasa da Silver.
Alhamdulillah, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.